الدين عند الله الإسلام وما اختلف الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءهم العلم بغيا.
Bismillahir Rahmanir Rahim, wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Masu mu da masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a cikin waɗannan shirye-shirye masu albarka, shirye-shiryen da muke bayani akan manufofin shari'ar addinin Musulunci. Sanin manufofin shari'ar addinin Musulunci yana taimakawa wajen mutum ya gane cewa addinin Musulunci ya dace da kowanne zamani kamar yadda ya dace da kowanne lokaci. Sanin manufofin shari'ar addinin Musulunci yana taimakawa wajen mutum ya gane cewa tabbas wannan addini daga Allah yake, kuma wanda ya shar'anta wannan addinin ya san bayi. Ala ya'lamu man khalaqa wa huwa al-latiful khabir. Sanin manufofin shari'ar addinin Musulunci yana taimakawa wajen mutum ya gane cewa tabbas wannan addini za a iya amfani da shi a kowane lokaci, saboda hukunce-hukuncen da suka zo a wannan zamani sababbi za a iya ba su irin hukunce-hukuncen da suka zo a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, matuƙar abubuwan da suke cikinsu na illoli sun zama iri ɗaya. Mun yi bayani akan abubuwa da yawa waɗanda suke da alaƙa da manufofin shari'ar addinin Musulunci. A yau insha Allahu ta'ala za mu tashi daga darasin da muka faro, wato al-maqasidul khassa fi shari'atul islamiyya, mahimman manufofi waɗanda babukan fiƙihun Musulunci suka ƙunsa. A yau za mu tashi daga maqasidul hudud wal qisas. Menene manufofi waɗanda suka sa Allah Maɗaukakin Sarki ya yi umarni da yin haddoji? Waɗanne ne manufofi waɗanda suka sa Allah Maɗaukakin Sarki ya yi umarni da yin ƙisasi? Kamar yadda muka sani, duk lokacin da sharri ya yawaita a cikin bayi, to dole a samu wata hanya wacce za a iya yanke wannan sharrin. Dole a samu wata hanya wacce za a iya sama wa wannan sharrin madakata. Don haka Allah subhanahu wa ta'ala ya shar'anta kisasi ne ba don wani abu ba illa saboda ya rage sharri, ya rage kuma fitintunu. Saboda duk lokacin da mutum ya san cewa idan ya yi abu kaza to za a yi masa irinsa ko kuma za a masa haddi, to wannan zai sa ya daina. Kamar yadda Al'izzu bin Abdussalam Sultanul Ulama, wanda ya mutu a shekara ta 660, yake cewa uqubatu shar'i kulluha ta'dibun wa ihsan wa kulluha islahun islahun li kauniha sawan fil hathi al khair wa zajr an shar. Yake cewa gaba ɗaya uqubar da shari'a take yi, yake cewa ladabi ne da kuma kyautatawa, sannan kuma gyara ne, saboda suna taimakawa wajen kwaɗaitarwa zuwa alkhairi da kuma hana aikata sharri. Allah Maɗaukakin Sarki ya shar'anta haddoji da kuma kisasi saboda abubuwa da yawa. Kamar yadda muka sani, in an ce haddi shine in kai aikata wani saɓo to a yanke maka hannu ko kuma a yi maka wata uquba, kamar a kashe ka ta hanyar jifa idan mazinaci ne. Wannan shi ake kira haddi. A waɗannan haddoji Allah subhanahu wa ta'ala ya shar'anta su ba don wani abu ba illa saboda dalilai da kuma hikimomi waɗanda suke da yawa sosai da sosai. Idan muka kalli kisasi da kuma haddoji na shari'a, to za mu ga cewa akwai hikimomi waɗanda suka sa Allah ya shar'anta. Daga ciki shine duk lokacin da mutum ya kasance ya aikata abin da za a masa haddi kuma aka yi masa, to wannan zai zama sababin gafarta zunubinsa. Ma'iz, ɗaya daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda ya zina, ya zo ya ce da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi zina. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ta ƙoƙarin ya sama masa mafita ta yadda zai fita ya zama ba a yi masa haddi ba. Ƙarshe dai da Ma'iz ya dage aka yi masa wannan haddin. Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da ya ji wasu sahabbai suna magana a kan shi, sai yake cewa innahu al'an yanghamisu fi anharil janna. Ai shi ɗin nan da kuke gani yanzu haka yana can yana iyo a cikin ƙoramin aljanna. Innahu al'an Yanghamisu fi anharil janna. Shi yanzu haka yana can yana iyo a cikin abin nan ƙoramin aljanna. Hadisi ya tabbata a cikin Sahihul Bukhari, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa da sahabbansa: bayi'uni ala alla tushriku billahi shay'an. Ku yi min mubaya'a akan cewa ba za ku yi shirka da Allah ba, ba za ku haɗa Allah da wani abu ba, ba za ku yi sata ba, wala taznu, kuma ba za ku yi zina ba, wala taqtulu auladakum, kuma ba za ku kashe 'ya'yanku ba, wala ta'tu bi buhtanin taftarunahu bayna aydikum wa arjulikum, ba za kuma ku ƙirƙiri wani abu ba, wala ta'suni fi ma'rufin, ba za kuma ku saba min a cikin abin da na umarce ku wanda ya dace da shari'a ba. Faman waffa minkum fa ajruhu ala Allah. Duk wanda ya cika wannan alkawarin to ladansa yana wajen Allah. Waman asaba min dhalika shay'an fa uqiba bihi fid dunya fa huwa lahu kaffara. Duk mutumin kuma da yayi wani abu daga cikin wannan aka masa uquba a duniya, to tabbas wannan abin zai zama masa kaffara. Waman asaba min dhalika shay'an fasatarahu Allah fa amruhu ila Allah. Duk mutumin da kuma ya aikata wani abu daga cikin wannan, Allah Maɗaukakin sarki ya suturta shi, to al'amarinsa yana wajen Allah. In sha'a aqabahu, in Allah ya so zai yi masa uquba, wa in sha'a afa anhu, in ya so kuma ya mai afuwa. Mahallu shahid a nan gurin shine fa uqiba bihi fid dunya fa huwa kaffara. Aka masa uquba a duniya, to tabbas wannan ya zama kaffara gare shi. Kaga wannan yake nuna maka cewa daga cikin hikimomin da suka sa Allah Maɗaukakin sarki ya shar'anta babin haddoji na shari'a shine saboda wannan ya taimaka wajen ya zama mutum zunubinsa ya kankare. Shi yasa Alghamidiyya ita ma lokacin da ta zo ta ce da Annabi sallallahu alaihi wasallam ta yi zina, Annabi ya ce mata ta je sai ta haihu. Da ta haihu ta dawo, ya ce ta je sai ta, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mata ta bari sai yaron ya fara cin abinci. Daga baya bayan ta yaya yaron aka yi mata rajamu ta mutu. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa: laqad tabat taubatan law qusimat ala 70 min ahli almadinati lawasi'atuhum. Tabbas ta yi tuba wanda inda za a raba wa mutum 70 daga cikin mutanen Madina, to da wannan tuban ya ishe su. Don haka wannan yake nuna mana cewa duk lokacin da ya zama cewa mutum ya wannan yake nuna mana cewa duk lokacin da ya zama cewa mutum ya yi abin da za a masa haddi na shari'a kuma aka masa, to wannan haddin zai jawo masa sababin da Allah subhanahu wa ta'ala zai gafarta masa zunubansa. Yana daga cikin dalilai waɗanda suka sa Allah Maɗaukakin sarki ya shar'anta shi wannan kisasin da kuma haddi shine saboda ta tsawatar da wanda yake aikata kai ya ƙara, sannan kuma waninsa ma ya ji tsoron yi. Shi yasa Allah Maɗaukakin sarki ya umarni da cewa idan za a yi haddi na zina, to a samu wasu daga cikin muminai su je su shaida wannan haddin. Wal yashhad azabahuma ta'ifatun minal mu'minin. Lallai a samu wasu daga cikin muminai su je su ga wannan haddin da za a yi, saboda wannan zai sa su tsorata. A gabana akwai wanda aka taɓa yin haddi a gabansa ya suma. Wasu Pakistanai guda huɗu suka kashe mai gidansu, suka yi zina da matashi. Don haka sai da ya kasance aka zo aka yanke musu haddi, aka yanke musu haddi, wanda wannan haddin da aka yanke musu ya jawo wani ya suma. Ibn al-Qayyim yake cewa: fakana min ba'd hikmatihi subhanahu wa rahmatihi an shara'a al-uqubati fil jinayati al-waqi'ati bayna an-nas ba'dhum ala ba'd fi an-nufus wal abdan al-a'rad wal amwal kal qatl wal jira wal qadhf was sariqa. Fa ahkama subhanahu wujuha adh-dhajri الرادعة عن هذه الجنايات غاية الإحكام، وشرعها على أكمل الوجوه المتضمنة لمصلحة الردع والزجر مع عدم المجازاة لما يستحقه الجاني من الردع.
Ya ce yana daga cikin wasu daga cikin hikimomin Allah Subhanahu wa ta'ala da ya shar'anta uƙubobi a laifuka, wasu akan rayuka, wasu akan jiki, wasu kuma ya kasance akan mutunci, kamar yanzu in mutum ya ƙazafi ko wani abu makamancin haka. Yake cewa Allah Subhanahu wa ta'ala da ya tashi sai ya kyautata abin, ya kyautata abin, wanda wannan abin da Allah Subhanahu wa ta'ala ya yi zai jawo ya zama cewa mutane da yawa sun tsorata, mutane da yawa sun tsorata ta yadda ba za su aikata wasu daga cikin zunuban da Allah Subhanahu wa ta'ala baya so ba, kuma bai yi nufin mutane su aikata su ba. Don haka zunubai waɗanda suke ƙanana ko waɗanda ba su kai a musu haddi ba, Allah daga cikin hikimarsa bai sanya musu wata uquba wacce za a taɓa jikinsu ba. Malam yake cewa falam yashra fil kadhibi qat'ul lisan, wannan yasa Allah bai shar'anta a yanke harshen mutum idan ya ƙarya ba. Wala fi zina alkhisa, ta yadda za ka san kuma abubuwan da Allah ya sanya sun dace da zunubin da mutum ya aikata ne, shine bai ce a yi wa mutum dandaka ba idan ya zina. Wala fi sariqati idamun nafs, kuma bai sanya a yi sata a kashe mutum ba. Ma'ana in mutum ya sata Allah bai ce a kashe shi ba, saboda kashewar uquba ta zarta abin da ya yi, sai aka yanke hannun kawai da ya yi satar. Malam yake cewa wa inna ma shar'a lahum fi dhalika ma huwa mujibu asma'ihi wa sifatihi min hikmatihi wa rahmatihi wa lutfihi wa ihsanihi wa adlihi litazula an-nawa'ib wa tanqati'u al-atma' an at-tadhalumi wal udwan. Allah Subhanahu wa ta'ala da ya tashi ya sanya musu uquba ne wacce ta dace da sunayensa, ba don wani abu ba illa saboda ya kasance matsalolin sun tafi kuma zalunci shi ma ya yanke. Saboda haka Allah Subhanahu wa ta'ala ba wai nufinsa ya azabtar da bayi ba, a'a nufinsa shine uqubobi da ake yi su zama dalilin da zai sa mutane su nisanci abin. Yana daga cikin dalilai waɗanda suka sa Allah Maɗaukakin Sarki ya shar'anta uqubobi da sauransu shine domin tsayar da adalci a tsakanin bayi. Shi yasa idan muka kalla za mu ga idan aka tashi yin ƙisasi, to za a yi wa mutum ƙisasi ne da yanayin yadda ya yi. Idan ya kashe mutum da takobi, to shi ma za a kashe shi da takobi. Inda zai ɗau dutse ya kashe mutum, to a wajen wasu malaman shi ma an zo za a ɗau dutse a kashe shi, ba don wani abu ba illa saboda a tabbatar da adalci da kuma jin daɗi da rahama a tsakanin mutane. Yana daga cikin hikimomi waɗanda suka sa Allah Maɗaukakin Sarki ya shar'anta haddoji na shari'a shine domin a yardar da wanda aka yi wa laifi, a yardar da iyalansa a wasu lokutan. Yanzu idan mutum ya kasance ya kashe wani, sai ya zama cewa an kashe shi, shi ma kaga danginsa za su samu jin daɗi kuma zafin kisan da aka yi masa zai ragu a zuciyarsu. Idan wani ya yanke wa wani hannu, shi ma aka yanke masa, to wanda aka yi wa laifin abin zai tafi daga cikin zuciyarsa. Yana daga ciki kuma hikimomin da ya sa aka shar'anta kisasi shine domin a kiyaye jinanan mutane. Shi yasa Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa a cikin Alƙur'ani, walakum fil qisasi haya, tabbas akwai rayuwa a tattare da ku a kisasi. Saboda duk mutumin da ya san cewa idan ya kashe za a kashe shi, to wannan sai ya sa ba zai kashe wani ba. Don haka wannan sai ya sa ya zama ya raya kanshi kuma ya raya wani. Yana daga cikin hikimomin da suka sa Allah Maɗaukakin Sarki ya shar'anta kisasi shine domin rahama ga bayi. Don haka su kisasi da kuma haddoji na shari'a kamar magunguna ne waɗanda Allah Subhanahu wa ta'ala ya saukar, waɗanda za su hana yin sharri da kuma abubuwa waɗanda Allah Subhanahu wa ta'ala bai yarda da su ba. Masu mu da masu kallon mu, kada a manta kuna tare da gidan TV Wisal Hausa TV, inda muke Gabatar muku da shirye-shirye akan wannan ilimi mai daɗi, akan wannan ilimi mai ban mamaki, ilimin da yake da tushe a cikin littafin Allah da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam, wato ilimin manufofin shari'ar addinin Musulunci. Kusan wannan shine abin da ya sawwaƙa game da maqasidul hudud wal qisas, ma'ana manufofin shari'a waɗanda suka sa Allah Maɗaukakin Sarki ya shar'anta haddoji na shari'a da kuma ƙisasi. Yana daga cikin abubuwa muhimmai waɗanda addinin Musulunci ya kula da su shine tattaruwar kalma guri ɗaya da kuma hana rarrabuwa. Kada a manta, muna nan muna yin bayani ne game da manufofin shari'a waɗanda suke da alaƙa da babi na musamman. Don haka za mu yi bayani akan manufofin da suka sa Allah Maɗaukakin Sarki ya yi umarni da a dinga taruwa ana yin wasu ibadun tare. Addinin Musulunci kuma ya hazzara mutane, ya hana su wajen yin abin da zai kai su zuwa ga rarrabuwar kawuna. Kamar yadda muka sani, yana daga cikin manya-manyan ƙa'idojin Musulunci da kuma abubuwa waɗanda suke dalilan Musulunci sun ƙarfafa su shine kulawa da haɗuwar kalma. Don haka yana daga cikin manya-manyan al'amuran alkhairi mutum ya yi aikin da zai tabbatar da kalmar musulmi kuma ta haɗu guri ɗaya. Yana daga cikin kuma abubuwa mafi sharri shine mutum ya yi abin da zai raba kan musulmai. Don haka shi yasa Allah Subhanahu wa Ta'ala ya shar'anta wa mutane abin da zai tabbatar musu da haɗin kai, kamar irin su salloli guda biyar da irin su juma'a da irin su idi da sauransu. Duka waɗannan abubuwan suna daga cikin abubuwan da za su taimaka wajen samun soyayya, za su taimaka wajen samun jin daɗi, za su taimaka wajen tunkuɗa adawa da kuma ƙiyayya tsakanin mutane. Allah Maɗaukakin Sarki yana cewa cikin Alƙur'ani: wa atasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu, wa atasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. Ku yi riƙo da igiyar Allah gaba ɗaya, wala tafarraqu, kada ku taɓa rarrabuwa. Wadhkuru idh kuntum a'da'a fa'allafa baina qulubikum. Ku tuna mana ai da ku abokan gaba ne, Allah ya haɗa tsakaninku. Dan haka yanzu ma ku yi haƙuri, kar ku yi abin da zai jawo ku rarrabu. Akwai ibadoji da yawa waɗanda Allah Subhanahu wa Ta'ala ya shar'anta su a tsakanin mutane ba don wani abu ba illa kawai saboda mutane su samu haɗin kai, illa kawai saboda mutane su samu annashuwa kuma su yi wa Allah Subhanahu wa Ta'ala biyayya, su yi abin da ya kamata. Daga cikin waɗannan ibadojin waɗanda Allah Subhanahu wa Ta'ala ya shar'anta ba don wani abu ba illa saboda kawai mutane su samu annashuwa kuma su girmama junansu yadda ya kamata shine sallar jami'i, sallar juma'a, inda mutane da talaka da mai kuɗi da kowanne iri ne za su jera ƙafafuwansu, wanda kuma hakan yana nuna cewa ana so mutane su haɗa kansu, su gyaru, su yi abin da zai tabbatar musu da jin daɗi da kuma annashuwa ta yau da kullum. Allah Maɗaukakin Sarki ya shar'anta haɗin kai a tsakanin al'umma saboda manufofi waɗanda suke suna da yawan gaske. Daga cikin manufofi shine ya zama mutane sun samu ƙarfi, sun zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya. Duk lokacin da kuka haɗu a tsakaninku, kuka haɗa kai yadda ya kamata, to wannan zai taimaka ya zama ku zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya. Akwai wani mutum lokacin da ya zo zai rasu, sai ya kirawo 'ya'yansa, sai ya haɗa sanduna, sai ya ce su karya mai waɗannan sanduna, sai suka kasa karyawa. Sai ya ce su ɗauki guda ɗaya su karya, sai suka ɗauki guda ɗaya sai suka karya. Sai ke ce musu, to wannan shine misali na idan kuka haɗa kanku babu wani wanda zai iya zuwa ya kawo muku cikas. Idan kuma ba ku haɗa kanku ba, to wani zai iya zuwa ya karya ku, ya ɓaɓɓalla ku ta inda ba kwa zato. Don haka shi yasa yana daga cikin hikimomi waɗanda suka sa Allah Maɗaukakin Sarki ya umarni da a haɗa kai shine alwusul ila alquwwati alma'nawiyyati almabniyya ala alhaq, Zai taimaka wajen mutane su zama cewa sun samu ƙarfi, wanda wannan ƙarfin zai kai su zuwa su tunkari abokan gabansu. Sheikh Abdulrahman bin Nasir Sa'adi yana faɗa a cikin littafinsa mai suna Ad-Durral Mukhtasara fi Mahasin Islam: ma amara bihi shari'u wa hatha alai min wujubi al-ijtima'i wal i'tilaf wa nahyihi wa ta'dhirihi an at-tafarruq wal ikhtilaf ala hadha al-asl al-kabir min nusus al-kitabi was sunnah shay'un kathir, wa qad alima kullu man lahu adna ma'qul manfa'at hadha al-amr wa ma yatarattabu alayhi min al-masalih ad-diniyya wad-dunyawiyya. Sheikh Abdulrahman bin Nasir Sa'adi yake cewa abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya umarni da shi na cewa mutane su haɗa kai kuma kada su rarrabu, yake cewa akwai dalilai da yawa waɗanda suka tabbatar da haka, sannan akwai amfani da yawa akan wanda ya bi wannan umarni, saboda akwai maslahohi na addini da na duniya da yawa waɗanda suke tattaruwa akan wannan, da kuma abubuwa da yawa na ɓanna waɗanda suke tattaruwa akan wannan. Don haka malam yake cewa za mu gane cewa babbar ƙarfin mutane to yana tabbata ne ta wannan hanya, ta hanyar haɗin kai da kuma samun abin da Allah Subhanahu wa ta'ala yake so. Yake cewa don haka mutanen da suke can farkon musulunci su ma ba su iya samun dama sun kai gacin da suka kai ba sai saboda suna da haɗin kai. Yanzu idan ka kalla irin yaƙuƙukan da aka yi, aka bubbuɗe garuruwa na musulunci, ka ƙaddara a ce babu haɗin kai tsakanin sahabbai, babu yadda za a yi su iya yin waɗannan yaƙuƙukan har su kai zuwa ga abin da suka kai. Saboda haka lallai yana da kyau mu gane cewa Allah Subhanahu wa ta'ala yana da tsarki, yana kuma da girma, kuma in musulmai suka samu haɗin kai suka kuma samu zaman lafiya a tsakaninsu, tabbas wannan wani abu ne wanda zai taimaka musu wajen su kai matuƙa kuma su zama sun samu girma. Masu mu da masu kallon mu, kada a manta ana tare da gidan TV Wisal Hausa, inda ake watso muku shirye-shirye akan manufofin shari'ar addinin musulunci da kuma mahimmancin su ga rayuwar al'umma. Za mu je hutun rabin lokaci, idan mun dawo za mu ci gaba daga inda muka tsaya.